Akwai wani abu wanda mafi yawan mutane ba su sani ba game da lamari na His Excellency Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yaƙin Daular Usmaniya. Da yawa za ku ga mutane da yawa za su sun yi ta buri su ga baya gare shi, amma Allah bai yi ba. Wasu za su ga to addu'a su ne bata ce ba, mugun tanadin su ne bai yi ba, makircin su ne bai kai ba, me yasa? Daga cikin dalilai in suna da yawa, sai da kowa ya ambaci abin da ya zo mishi a ƙwaƙwalwa. Amma ni akwai wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo min, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Irhamu minan nasi salasun", ku ji tausayi daga mutane guda uku. Aziza qaumin zalla, wa ganiya qauman iftaqara, wa alimun bainal juhal. Ku ji tausayin mutumin da Allah ya ɗaukaka shi, ya samu mulki, ya samu shugabanci, aka wayi gari ya rasa wannan dama. Ku ji tausayin mawadacin da ya samu ni'ima, ya samu wadata, aka wayi gari ya rasa wannan wadata. To wallahi ni da yawa nikan ce yana daga cikin ɓoyayyun ayyukan mai gida His Excellency Senator Aliyu Magatakarda Wamakko wanda gaskiya mutane ba su sani ba. Kuma ni sai ina gani a fahimta ta suna daga cikin abubuwan da yasa Allah yake tsare shi. Yana da bibiya ga mutane masu alfarma, masu daraja, wanda suka waye gari yanzu ba su iya ba. Akwai mutane da Allah ya ba su mulki na sama da shi, akwai na daidai da shi, akwai na ƙasa da shi, yau duk sun rasa mulki. Amma da ke Allah ya yi shi mutum ne mai tausayi da jinƙai ga al'umma da bayi gaba ɗaya. To duk lokacin da wani ya zo mai alfarma, yana neman luɗufi ne, ya bayyana mai bai bayyana mai bai ji yayi gani yayi. To kuma irin wannan alheri idan zai aika wa mutum, za ga a cikin sirri yake aika. Ba ga baya daga cikin ayyukan sa wanda suke gama garin aiki wanda yake a bayyane musulmi. To da za ka ga mai mulki zai zo ya ce ko zai sai da gidan shi, ko wata masana'anta ta, ko wani abu nashi, zai aurar da 'ya'yan shi, ko zai biya kuɗin makaranta, ko zai kaza, ya bakka da abun kuma ya biya maka buƙata, kuma ba wanda zai sani in ba Allah ba. Sai dai kilan wanda ya aika dan ya kai, in ba ya sa kuma daga shi sai shi zai yi abu. To da yawa za ku ga daga cikin mawadata su ma akwai su 'yan kasuwa wanda sun yi zamanin su, sun yi lokacin su, an wayi gari yau duniya ba ta da su, ko lokaci ya riga ya gama da su, kuma a rashin sa ba su yi sa ‘ya'ya wanda za su ci gaba daga inda suka tsaya ba. To da yawa in ya dubi karamci da baiwa da lutufin da Allah subhanahu wataala ya irin waɗannan mawadata, za a ga yakan bibiye su. Kuma da yawa daga cikin su da za a gaya muku bil ɗin shi na wata guda wurin ɗaukar lafiyar su, ciyarwar su, da wasu abubuwa na kai komansu, da aurar da 'ya'yansu, wallahi za ku yi mamaki. Wani daga cikin ayyukan da gida wanda suke na ɓoye, wanda da yawan mutane ba su sani ba, ni kuma sai ina gani wannan sunna da ya riƙe tana daga cikin abubuwan da ya sa Allah subhanahu wataala yake tsare ka, yake kare ka. To kuma ga uwa uba mu kanmu almajirai malamai, wanda mutum ba zai san haka ba sai ya je Sokoto. Kusan ka ce kamar gidan ko gidan malamai ne, ko gidan malamai ne, ko dan malamai ne. A kowace rana, a kowane lokaci, ko ba abin da ya kawo sun ba alkhairi ba. Wa alimun bainal juhal, ga malami da karatu da baiwa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi tsananin gudun malami su ne ahlu wa jiranu, iyalinsa da makwabtansa. Za ga malami babba da karatu, amma sai ga iyalinsa ba su daga cikin za su koyi wannan karatu in ba a yi sa'a ba. Sai ga makwabtan shi ba su daga cikin waɗanda za su zo su ɗauki karatu daga wannan malami in ba a yi sa'a ba. Sai ga an taso daga anguwa, daga kaza, daga kaza, a zo ɗaukar karatu a wurinsa, amma kuma me, babu iyalinsa a cikin in ba a yi sa'a ba. Wani daga cikin musibar da ke faruwa da gidan malamai, za ga ma'abucin bayan Allah ne, mai son bayan Allah ne, mai kuma taimakawa bayan Allah ne. Wannan suna daga cikin halayensa da ni nake gani suna daga cikin abubuwan da Allah yake taimakon karan kai da su. Na san ba sai na ce ka ci gaba, za ka ci gaba ne, sai dai fatan yadda ka faro lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya, kuma Allah ya karɓa maka wannan kyakkyawan aiki. A madadin yan uwa da abokan arziki na marigayi Abdullahi, ko yau ɗin muna tare da Honorable Yahaya Chado Boran na Maye, wanda aka yi maganar Maradun Local Government a harka ta shugabanci har zuwa yau ba sama da shi. Kuma insha Allah duk inda ya kaɗa siyasar dai Maradun, to insha Allah nan take kaɗawa. Mun yi bayani shi da kansa yau yau Juma'an nan muna tare.
Sai da ya jinjina mun ƙwarai, ce ka jinjina wa mai gida, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske akan lamarin jinya shi marigayi Abdullahi Jaman. Wallahi ka yi ƙoƙari ƙwarai, ɗan uwa, dangi, abokan arziki sun yaba. To an yaba ƙwarai da gaske bisa dukkan matakai da aka ɗauka, an yaba ƙwarai su, an yi maka addu'o'i, shi kuma ana kan yi mishi addu'o'i, Allah ya gafarta masa. Za mu yi addu'a yanzu a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka da kai, Allah ya ƙara maka lafiya. Mai girma gwamna shi ma Allah ya masa jagoranci, Allah ya kare ku daga dariyar makiya. Sir Muhammadu Rasulullah. Sallu ala nabiyil karim.